Innama likulli imrin ma nawa. Masu girma mahalarta wannan taro mai albarka, manyan 'yan uwa, manyan shehunnai, kowanne da sunansa da abin da ya kamata a faɗa masa na girmamawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To gaskiya ni a raina na ce in na samu dama zan faɗi wata kalima, kuma sai na samu Malam Mustapha Adinga wanda ya sauka yanzu ya riga ni faɗa. Shehu Yusuf ibn Ismail Nabahani radiyallahu ta'ala anhu yana da wani littafi da ya kirawo shi Jawahirul Bihar fi Fada'ilin Nabiyil Mukhtar. Wannan littafi mujalladai ne guda huɗu wanda ya tattara darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke ware a gurare daban-daban na littattafai. Wato idan ka samu wannan littafin Jawahirul Bihar, littafi ne ƙwaya ɗaya amma littattafai ne jingim a cikinsa. Kuma abin da ya dame shi a cikin waɗannan littattafan da ya dudduba shine darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam wane ya faɗi daraja annabi a littafinsa, wane malamin hadisi ko malamin fiqihu ko malamin larabci da sauransu. To a farkon wannan littafi sai yake kawo wani baiti na hikimar wani mai waƙa wanda yake cewa wanda wannan baiti zai hau kansa kwabo da kwabo shine Sayyidina Rasulullahi. Abinda baitin yake cewa: a id zikira na amanin lana, inna zikirahu huwa misku, ma karrartahu yatadawwa'u. Wato wani sarki ne Na'aman ko Nu'man, mai yabansa yake cewa ka gaya mana Nu'manu ko Na'aman, ka kuma gaya mana shi, domin shi ambatansa yadda ka san almiski haka yake. Almiski kana ƙara shafa shi ƙanshinsa yana kuma tashi. To Shehu Yusuf Nabahani ya ce wannan siffar da aka jingina wa almiski ta manzan Allah ce, shine ambatansa kullun sabo, kullun sabo, kullun sabo, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwan da aka faɗa, ƴan uwa, ba shakka masu sosaran duk mai imani ne, amma ku ɗauka cewa akwai wani sirrin ƙaddara a ciki na Allah yana son darajar manzon Allah ta kuma fitowa. Wani mai hikima yana cewa abal misku illa an tanumma nafahatuhu. Almiski in ka kulle shi, ka sa leda ka ɗaure, ka sa murfi ka kulle, kana girgiza shi sai ka ji ƙanshinsa ya ɗaga. Wannan kullewar ba za ta ƙara masa komai ba sai ƙarin fitowa da bayyana. Saboda haka jama'a, sai na Rasulullahi sallama wanda yake cewa zai soki darajarsa ko ya faɗa masa abin da ba nasa ba, ya makara, Allah ya riga shi. Mun karanta a cikin hadisi na al-Imam Tirmizi, manzo Allah sallallahu yana cewa ku yi duba ku gani yanda Allah yake juyan min da zagin Quraishu. Idan za su zagi mutum sai su ce da shi muzammamu, wa ana Muhammad, ni ko sunana Muhammad. To da fa Allah ya kaddara sayyidina Rasulullahi sallallahu ya zama mai wannan sunan, daga nan ya gama komai. Abinda duk mai yabo zai faɗa ba zai riski Muhammadin nan ba. Kuma suka da wadda aka yi da wadda ake cikinta da mai zuwa ma in ta zo, wayannan kuraman haruffan yadda ka san kibiya haka za ta shure duk abin da aka gina wanda zai kawo ya kusa ga darajar wannan babban bawan Allah. Shi yasa sufa suke cewa Muhammadu ɗaya ne a cikin halitta, shine annabi Muhammadu. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, akwai abin da Allah ke nufi a cikin haka, kuma Allah ya ƙara mana son manzon Allah. To amma mu dole mai son manzon Allah muna tare da shi. Wanda zai yi rara gefe, to za mu zage dantse, zaranmu yana nan, za mu dake shi a makasa dukan da ba zai tashi ba. Man yuhibbul habiba fa huwa habibun, wa udatul habibi hum adaw, la yarani rahmanu illa aduwwan li aadika.
Ahsanu am asa'u, duk mai kin manzo Allah muna kinsa. To amma idan duk na gama wannan ababin shimfiɗa, idan muka ɗan dawo a hankali, kuna ji jama'a, akwai wani aiki a gabanmu wanda za mu yi. Allah ya ji kan wani babban malami, sunansa Said Muhammad ibn Alawi Maliki, sharifi ne, jikan manzo Allah sallama, kuma ɗaya daga cikin hadiman ilimi a birnin Makka. Duk kun san Shehu Alawi, Allah ya ji kansa. Yana da wani littafi da ya ce da shi Mafahimu Yajibu an Tusahha. Akwai wasu fahimce-fahimce da wasu suke ɗauka sun fahimta, ashe ba su fahimta ba. To wallahi jama'a, mushkilanmu da mutanen nan ita ce rashin fahimta kawai. Amma abin da suke faɗa a haƙƙinmu, wallahi ƙarya suke. Ina jin wani ne ya ba su rahoto a kanmu, ba su san mu a haƙiƙa ba, suke ba mu adireshin da ba namu ba. Kuma abin da suke cankal hannunsu cewa za su yi, ba su sanya ma ake yin shi ba. Tauhidi, yanzu kai Malam Bakarin aka jingina ka zuwa wani abu ba tauhidi ba, dan Allah ba ma jafa'i ba? Yanzu ni in aka jingina ni zuwa wani abu ba sunnar Manzon Allah ba, ba a mun jafa'i ba? To amma ba zai ji kunya ba, hadda lakum dinukum waliya din. Wai ni sunana ba mai tauhidi ba, shirka, shirka, ya rabbal alamin. Malam, shirka, shirka, subhanallah.
A wani ma ya jibu.
Sufi, sufi, ka gaya masa shirka. As-sufiyu gayatuhu Allah. Ƙarshen abin da aka gaya mana shine Allah. Sannan wannan Allah kuma ka ce wai to, wanda aka ba san mu ba gaskiya. To amma kuna ji na da nake ce muku, su kansa abin da magabatan suka rubuta musu ma wallahi ba san shi. Zahira ta ishtiraki, a faɗi lafazi guda ɗaya mai ma'anoni da yawa, ana ilimin balaga ai akwai shi, kuma kowanne akwai inda ake ajiye shi. Na ce za mu je Bauchi, wannan karatun ba a Kano za mu yi shi ba, a Bauchi za mu je mu yi. To abin da ya ɗan kwantar min da hankali, sai na ji wani a cikinsu, ina cikin mota, yana huwa khairur raziqin, yana fassara khairur raziqin. Ce to kakka ji an ce raziqin, Allah shine khairur raziqin, ka ɗauka akwai wani raziƙo ba Allah ba. Allah shine raziƙo a haƙiƙa, amma wanda ya zama sanadi an ara masa wannan sunan, shi ma raziƙo ne da ma'anar da za ta dace da shi bi itibari sababiyya. Na ce a yanzu ku kun san wannan abin kuke ta wahal da mu. Na ce to zuwa Bauchi ya tashi, ashe sun san bi itibari sababiyya ba da saboda ana rikodin ne, amma sunansa Malam Sani Umar Rijiyar Lemo shi ne wannan magana. Ya ce gashi nan Ubangiji ya faɗa farzuquhum, farzuquhum min, ku arzuta su. Wato ni ma mai arzutawa ne malam, Allah mai arzutawa, ni ma mai arzutawa, haka ake nufi. Ma'anar da aka ce da Allah raziku daban da wadda aka ce min raziku, amma ya fahimta sarai ce a ni an ce min razik ne bi itibari sababiya. Na ce la ilaha illallah. To kamar haka in aka jingina wa wani Allah taimako, an jingina masa taimakon ne daidai da tashi ma'anar, bai ci karo da cewa Allah ne mai ba da taimakon na hakika ba. Ga Annabi Isa ya ce man ansari ila Allah, ah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Kaji mutanen Annabi Isa ma masu taimako ne, kuma Annabi Isa ne ya shela suwaye za su taimake ni. Kaga da za a yi magana sai a ce to Annabi Isa ashe bai san cewa Allah ne mai taimako na hakika ba, wa man nasaru illa min indillah, kamar da suke faɗa. Saboda haka zan cike mana da wani baiti, kuna ji, a cikin nuniya ta Ibn al-Qayyim. Wayannan baitika sun bani sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma abinda wannan baiti yake nunawa shine wato su da kansu ba ma su san abin da iyayensu suka rubuta musu ba. Wannan abin da muke kai shine ainihin abin da iyayen nasu na gaske suke a kai. To amma wani abu ne akan matar sarki da ido da ta gani, babu ido ba ta gani ba. Ɗan ƙayyimu a cikin nuniya, kuma yana son ce muku wannan nuniyar ita ce Syllabus na duk wannan rigimar da ake akanta. Wallahi Allah, in kana karanta, oh, sai ka ce, oh, dama daga nan ne, daga nan ne, eh, daga can ne. To a can tushen rigimar, dan Qayyimu yake cewa lillahi haqqun la yakunu li abdihi wa li abdihi haqqun huma haqqani. Wannan ina jin mal hafizu ya zo sai yi ko ya lillahi haqqun la yakunu li abdihi wa li abdihi haqqun huma haqqani. Dan Qayyimu yace la taj'alul haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Wannan nuniya ake faɗa fa, cewa akwai lafazin da ake jingina wa zuwa Allah, ake jingina wa wani Allah, irin su ɗaya amma ba kamar su ɗaya ba. Yace to in kun zo ku ware kowanne ku ajiye shi a mahallinsa, kada ku yi gambiza. To sai ga shi ɗan Ƙayyimu, ka tafi ka mu da 'ya'yanka da jikokinka 'yan gambiza, ba a neman taimako a iyaka na abu da iyaka za su. Gashi yanzu ma Nura ya gaya mun fasta an tubi rasulillah, ga Qur'ani ya ce mun fa'inuni bi quwwatin.
Laysa laka min al-amri shay'un ma suke.
Gashi nan da sauran abubuwan da suke faɗa, wanda kawai abin da yake alamta maka shine ba su san abin da iyayensu da kakannin suka rubuta musu ba. Saboda haka jama'a, Allah ya isar mana. Kuma abu na ƙarshe shine sun ɗauka annabta, annabawa rayuwa suke ordinary irin rayuwar mutane. Wannan abin ma ya taimake su, dan ina jin wani a cikinsu, eh, iya abin da kake da iko, iya abin da zaka iya. To kai an gaya ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya karɓi rayuwarsa shikenan ya koma babu, rayayye ne. Bayan wannan rayuwar wadda muke yin irinta, Allah ya kuma ba shi wata rayuwar ta daban, ba kuma shi kaɗai ba, ‘'yan uwansa annabawa ma. Al-Imam al-Baihaqi yana da littafi da sunan Hayatul Anbiya. Al-Imam Suyudi ma ya littafi da sunan Hayatul Anbiya. Annabawa in sun mutu ba sun mutu kenan ba, ba ma annaba kawai ba, waɗanda ma suke hanni ɗin nan, na mutu ba na mutu kenan ba. Kun gani? Akwai littafi ar-Ruh na Ibn Qayyim. Shi dan Qayyim ya littafi akan ruhi. Ruhi idan yana cikin jiki a sannan kamar a keji yake, sanda aka cire shi sannan aikinsa ma yafi ƙarfi, saboda zai wataya a cikin kaunu yanda yake so ya wataya. To amma su sai suka ɗauka in an mutu an mutu kenan. Dan Qayyimu a cikin ita manuniyar malam yake faɗa cewa waɗanda ba su san cewa manzon Allah rayayye ba ne jahilai ne, ba su da kunnen jin gaskiya, ba su da idan ganin gaskiya. Ibn al-Qayyim ya ce war rusulu akmalu halatan minhu wa hadha zahiru tibyani wa li anna aqda nikahihi lam yanfasikh fa nisa'uhu fi iffatin wasyani afalaysa fi hadha dalilun annahu hayyun liman kanat lahu udhunani. Ibn al-Qayyim yace shahidai ma Allah yace ba matattu bane, balle shugaban shahidai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ku duba ku gani iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansu ummahatul mu'minin, ba a yadda wani ya aure su bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce duk wanda yana nuna ma manzon Allah rayayye ne a bayan wannan rayuwar, amma idan kana da kunnen jin gaskiya, kaga dan Qayyim yana cewa su kunnen su ba na jin gaskiya bane, idan su ba na ganin gaskiya bane. To saboda haka dai jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina son mu nemi gafara Allah tabaraka wa ta'ala, kuma kowa ya ƙara hidimar da yake yi a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da neman rangwamen Ubangiji, kada Allah ya kama mu da abin da wayannan wawaye suke aikatawa. Kuma muna itizari ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullahi, mu mun kuɓuta gabaran wannan abin da waɗannan wawaye jahilai ainihin suke aikatawa. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Duk waɗanda suka ba da gudunmawa Allah ya saka musu alkhairi. Yana gari ya takaici dan abin da zan faɗa kenan. Da fatan yan karota ba za su kama ni na haura layi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In sun kama ka sai mu nemi taimakon su. Yawa ya sake ka. To alhamdulillah, muna dab da ƙarshe wani za mu gayyaci limamin wannan masallaci a matsayinsa na mai masaukin baƙi.